Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. A cikin darasinmu na yau za mu nuna muku wata sabuwar hanya a cikin WhatsApp wadda ya zo da ita a cikin wannan shekara ta 2022. WhatsApp ya zo da tsarabe-tsarabe da dama. Yanzu mun yi ƙoƙari mun binciko muku hanya ɗaya mai muhimmanci a cikin WhatsApp. Za ga wani lokaci kana so ka tura wa mutum bidiyo ko kuma ka ɗau hoto ka tura wani, to zai iya yin saving a kan wayar shi ko memory. To kaga kai kuma baka so haka ba, da zarar ya kalla kawai zaka iya cewa ya goge, kuma sai ya ƙi gogewa. To zaka iya tura wa mutum kowane irin bidiyo ne da kuma kowane irin pictures ne ko ma wani wane ne, da zarar ya buɗe ya kalla ya fita, ba zai ƙara ganin wannan hoton ba ko wannan bidiyon a cikin wannan hanyar da za mu nuna muku yanzu. Kuma wani abin mamakin ma da ba ku sani ba shine kowane WhatsApp yana yi, ba dole sai normal WhatsApp ko GB WhatsApp ba. Kowane irin WhatsApp ne kake amfani da shi, insha Allahu idan ka gwada buƙatar ka za ta biya. Yanzu mu za mu shiga kai tsaye mu nuna muku wannan hanyar ƙwaya ɗaya mai matuƙar muhimmanci a cikin WhatsApp. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, zaka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Da farko zaka zo ka shiga cikin, bari mu fara nuna muku yanzu a cikin GB WhatsApp. Sai ka shiga cikin GB WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo yanzu misali ka nemo wanda kake so ka tura. To mu yanzu za mu tura wayanmu ne a wani WhatsApp ɗin da muke amfani da shi saboda ku gani. Yawwa, yanzu za mu zo mu nemo wannan, shine WhatsApp ɗinmu da muke amfani da shi normal. To yanzu misali za mu tura wannan bidiyon, sai mu zo kawai kai tsaye, da zarar mun shiga kan wanda za mu tura, sai mu zo kan wannan alamar ta wannan abin, sai mu danna ta inda dai za ka danna ko document ko audio ko files ya zo, sai ka danna. Bayan ka danna zai kawo ka nan, sai ka zo ka shiga gallery. Bayan ka shiga gallery, sai ka nemo pictures ko video, amma mu yanzu za mu tura video ne, shi kuma ɗaya normal WhatsApp ɗin mun je za mu tura pictures saboda duk ku gani dai. Sai mu zo yanzu mu shiga nan. Bayan mun shiga nan, sai mu nemi bidiyon da muke so mu tura, sai mu danna kamar wannan na tsakiya. Bayan mun danna akan shi, sai mu zo yanzu za mu iya yin typing mu rubuta abin da muke so mu rubuta da zarar bidiyon ya je. In ko ba ma so mu rubutu, za mu iya bare shi. Sai mu zo yanzu muna so mu tura, bayan mun yi rubutun ko ba mu yi rubutun ba, za mu iya yi dai a gurguje kamar haka. Mun yi rubutun da muke so. Yanzu ga wata alama nan a ɓarin hannunmu na dama, ga ta nan inda aka sa one, ga ta nan an ɗan zagaye ta da wani arrow. Bayan an zagaye ta, kun ganta a nan, to yanzu tana black. Idan ka tura mutum zai kalla kuma zai saving akan memory shi. Idan ko baka so mutum ya saving, bayan ya kalla sau ɗaya kawai bidiyon zai goge da kanshi, sai ka zo kan wannan one ɗin, sai ka danna ta kamar haka. Kun ga yanzu ga alamar green nan ya hau kanta ko? Kun gani alamar green ya hau kanta. Kawai yanzu sai mu danna send. Bayan mun danna send, to ga bidiyon nan yana tafiya a ƙasa, kun ga ya riga ya je. To yanzu ta yaya za mu tabbatar idan mun kalla su ɗaya wannan bidiyon zai gogu? Kawai sai mu zo yanzu mu koma cikin wancan normal WhatsApp ɗin da muka tura, sai mu shiga kan shi. Bayan mun shigo kan normal WhatsApp ɗin mu, kun gan shi gashi nan a nan ya shigo mana bayanin, sai mu danna. Kun ga gashi nan a nan, sai mu yi open ɗin shi. Bayan mun yi open ɗin shi, kun gani, yanzu bari ku
Daga masa da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga yanzu wannan bidiyon ya riga ya ƙare. To yanzu bari mu fita. Kun gani a nan ya sa mana open it. Kun gani, ko da mun ƙara danna ko so nawa ne, ba zai buɗe mana ba, ya riga ya goge ko bai saving akan wayan mu ba. To shine wannan akan gallery kenan. Sai kuma pictures, sai mu zo mu shiga kan normal WhatsApp. Idan pictures muke so mu tura, shi ma sai mu shiga kan wancan GB WhatsApp ɗin namu da zamu turawa. Sai mu zo mu shiga kan wannan abin na ɓarin hannunmu na dama, mu shiga gallery, sai mu zo mu nemo kowane irin pictures muke so mu tura, sai mu shiga kamar nan. Bayan mun shiga, ga hotuna nan kala-kala, ga bidiyoyi nan. To yanzu misali za mu tura wannan na alamar kuɗin. Kun gani ai pictures ne. Sai mu zo mu danna kan wannan abar. Kun ga bayan mun danna, gashi nan ta sa mana photo send, sai mu danna kawai arrow nan. Bayan mun danna ɗaya, ku gani, kun ga shi ma ya riga ya tafi. To sai mu koma cikin GB WhatsApp ɗinmu. Bayan mun shiga cikin GB WhatsApp ɗinmu, ga pictures ɗin nan da muka tura ya zo, sai mu danna. Bayan mun danna, kun gani shi ma nan ya zo, sai mu danna ya mana open. Kun gani, bayan mun riga mun kalla yanzu, kun ga wannan shine hoton da muka turo. Sai mu koma baya. Kun ga yanzu anan ya riga ya sa mana photos ya zo. Kun gani, Ya riga ya zo. To, mun kalle shi, kun gani, mun riga mun kalle shi yanzu kamar haka. To, bayan mun koma baya mun fita, sai mu ƙara komawa. Kun ga anan shi ma ya sa mana "open it". In muka danna, shi ma ba zai ƙara yi ba. Ko da pictures nawa ne ko bidiyo nawa ne kake so ka tura wa mutum, ko kana so ka tura wa budurwarka ko matarka ko wani ɗan uwanka ko wani abokinka ko wata ƙawarka, idan ka bi wannan hanyar, kowane irin bidiyo ne kake so ka tura ko kuma kowane irin pictures ne kake so ka tura, shi wanda ka tura shi kaɗai zai gani. Da zarar ya gani hoton nan ko pictures ɗin nan ko kuma bidiyon nan, kawai zai ware kai tsaye, ba sai wani ya gani ba. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ku, za ku iya danna mana share, ku danna mana like, ku yi mana comment a wani abun da kuke buƙatar sani ko kuma a wata shawarwarin da za ku bamu. Mu dai ko da yaushe hanyar mu a buɗe take, kuma insha Allah za mu ringa amsa duk wani comment da za ku ringa yo mana. Mun gode.